To, tambaya da ake da shi, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kara muku imani da ikhlasi da takawa da tawfiki. Allah ya cika mahaifa.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode. Malam, tambaya ta ita ce, shin ana iya tawassuli da annabi? A sha ruwa lafiya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san menene ma'anar tawassuli? Shine neman tsari, shine abin da zai isar da kai zuwa ga abin da kake buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala cikin sauƙi. Wa zai iya ba da aya da Allah ta'ala ya kawo maganar tawassuli a Qur'ani? Akwai ayoyi guda biyu da aka karantar da tawassuli a Qur'ani. Ta farko tana cikin Suratul Ma'ida, aya ta 35, da ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. Na ba ku bai sai ta biyun ba, tana Suratul Isra: ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu. Aya ta nawa? Za ta zama aya ta 57. Waɗannan su ne ayoyi guda biyu da Allah ta'ala ya karantar da tawassuli a Ƙur'ani. Shine in kana neman biyan buƙata a gare shi, wanne ne shortcut, gajeruwar hanya da za ka bi don ka samu wannan biyan buƙata ne? A waɗannan ayoyi biyu, ayar farko ce: ya ku da ɗaukar imani, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku nemi wasila zuwa gare shi. Ku nemi menene? Wasila zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ana fatan za ku rabauta. A kuma nan cikin Isra'i aya ta 57 ya ce, da ya kira siffofinsu ya ce: ula'ikan ladina yad'una, suke addu'a, yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata, kuma suke neman wasila zuwa ga Allah. Waɗannan su ne ayoyi biyu da Allah ta'ala ya maganan wasila da kuma kalmar wasila bisin la bisad, bisin da sinun. Malamai suka raba tawassuli da addini ya amince da shi mafi kankanta gida uku idan kana neman Allah ya biya maka buƙata. Akwai wanda idan za ka iya aiki da annabin ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Tawassuli na farko shine at-tawassul ila Allah bil a'mal as-salihah, shine ka roki Allah da ayyukanka na ƙwarai. Dukkan wani aiki na ƙwarai da kake yi, ka roki Allah ta'ala da shi: biyayya zuwa ga iyayenka, ciyarwa fi sabilillahi, shayarwa fi sabilillahi, karatun Qur'ani da kake yi, ɗaukar hidimar marayu da kake yi, karantar da addini da kake yi, dukkan wani aiki na ƙwarai da kake yi wanda Allah ya ce kai sai kake yi, kana iya roƙon Allah ka ce: ya Allah, ina yin wannan aikin don neman yardar ka ne. Ya Allah, ina ciyarwa, ina shayarwa. Ya Allah, ina ɗaukar nauyin marayu. Ya Allah, ina kaza. Ya Allah, ina cikin matsala ta kaza, Allah ta'ala ka yaye min ita. To wannan shine roƙon Allah da ayyuka na ƙwarai. Malamai suka ce a nan akwai wanda ya halatta ka roƙa da annabi, shine za ka yi cewa al'atawassul ila Allah bi imani bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙonka ya Allah saboda imanin da ne da annabi Muhammad. Ai imani da shi aiki ne na ƙwarai, bin sunnarsa aiki ne na ƙwarai. So idan ka roƙi Allah dalilin imanin da kai da shi ko kuma sunnarsa da kake koyi da ita, saboda riko da ita yana da wahala, amma sai ka riƙe ta duk halin da kake ciki, sai ka roƙi Allah ya biya maka. Malamai suka ce wannan ya shiga cikin at-tawassul ila Allah bil a'mal as-salihah, shi wannan ba laifi ba ne. Akwai na biyu, at-tawassul ila Allah bi du'a'i rajulin salih, shine a roƙi Allah dalilin addu'ar wani mutum mai nagarta. Na farko, yin aiki na ƙwarai. Ai mun ga hadisi mai tsawo na wanda suka shiga cikin kogogo, wanda wannan ya roƙi Allah akan biyayya da wa iyayensa, wannan da ya samu ikon sabon Allah bai yi ba, wannan kaza. So aka ga da aiki suka yi tawassuli har kogon ya buɗe. Na biyu kuma da addu'ar mutumin kirki. Ya halatta kana kyauta a ran ba zato, sai ka same shi: a ran ma akwai buƙata ta kaza da yake da shi a wurin Allah, da Allah ina neman alfarman a taimaka min da addu'a. To wannan roƙon addu'a da muke a taimake mu da addu'a ya halatta. Shine kana zaton akwai wani mutum da kake tsammanin Allah zai karɓi addu'arsa fiye da kai, sai ka roƙe shi ya roƙa maka Allah. Idan kai wannan ya zama shine at-tawassul ila Allah bi du'a'i rajulin salih. A roƙi Allah da addu'ar mutum na ƙwarai, bi du'a'i rajulin salih, a roƙi Allah dalilin addu'ar mutum na ƙwarai, sai ka roƙe shi.
Wannan kuma za ka je wajensa ne ka ce maka addu'a, a ran ma yi min addu'a, liman wani da Allah na zo neman addu'a, ana so ka roƙe shi ne shi ya maka. Kamar yadda sahabbai sukan zo su roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, sukan zo su roƙi babban sa Al-Abbas, su ce Abbas mana addu'a lokacin da yake raye. Duk wannan ya halatta a yi. Sai na uku, ana iya yi bi asma'ihi wa sifatihi, a roƙi Allah da sunayensa na ƙwarai da siffofinsa, an roƙe shi a nan yayi. Ka karanta Qur'ani yana cikin siffa na Allah subhanahu wataala, ka roƙe shi yayi. Mu yi karatun Qur'ani mu sauke, inda kulli khatma du'a'un mustajab. Dukkan khatma da aka yi kai addu'a Allah yana karɓa. Sai kai saukan Qur'ani ka karanta da sai ka roƙi Allah, ya halatta. Ka roƙe shi da sunayensa, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus, musamman Al-Hayy Al-Qayyum. Mun yi magana mai tsawo a ƙarƙashin aya ta 255 a Bakara ko? Mun yi magana da kuma aya ta 2 a Ali Imran. So ka riƙa aiki da Al-Hayy Al-Qayyum, ya shiga cikin roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa masu girma. Waɗannan dukkanin su idan muna da buƙata mu riƙa aiki da ɗaya daga cikin su mu roƙi Allah, insha Allah ta'ala za mu dace. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon dacewa.